Mai rabon ganin baɗi ya gani. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan magana da ta yi ita ta saka boka miƙewa daga zaune tun da ya ci gaba da sauke masa bulalan yana taka su da ƙafa. Tunawa da ya yi da wani abu, da sauri ya wurgar da tsabgar da ke hannunsa ya shiga neman abin. Su kuwa ba su yi wasa da damar da suka samu ba, da rarrafe Asiya ta bar wurin. Ganin da gaske su ya biyo a guje suka fantsama cikin jejin, ƙafafuwansu ko takalmi babu. Sun sha baƙar wahala kafin su ƙarasa bakin hanya. Zubewa suka yi suna mayar da numfashi da ƙyar. Maman Shuhuda, kin yaudare mu, kin kawo mu ga halaka. Dama tanadin da kika yi mana kenan, shi ya sa kika ce ya iya aiki. Humaira ta ƙarasa maganar tare da dafe ƙugunta da take ji tamkar ba a jikinta yake ba. Ai Allah ya isa tsakanina da ke. Tun da nake ko a gida ba a taɓa yi min irin wannan bugun ba, sai ga shi yau kin saka wani ƙaton banza ya same mu, ya shirga kamar Allah ya aiko shi. Asiya ta ƙarasa maganar tana mai rushewa da kuka. Duk ku faɗi abin da za ku faɗa, ni kaina nadamar kawo ku nake yi. Da na san haka za ta faru ko da wasa ba zan yi gigin kawo ku wurinsa ba. Ga shi dai wurin neman gira mun rasa ido. Abu kamar wasa suka hau zagin Maman Shuhuda. Ganin zagin ba abin da zai haifar musu, ga duhun dare ya fara, miƙewa suka yi domin inda suke ko keke ba su ga ya gifta ba, bare su saka ran ganin abin hawa. Nan ma wata tafiyar suka ƙara yi, sai da suka galabaita, ga duhun dare ga tafiya. Maman Shuhuda kuka take riris domin mijinta bai san ta fito ba, sannan tana da tabbacin yanzun haka ya dawo. Wannan wace kalar masifa ce haka? Ga rashin abin hawa ga duhun dare da ya fara tsorata su. Wasa-wasa sai ga su har suka bar jejin, ƙafafuwansu sun yi kutu-kutu. Hasken motar da suka hango ce ta saka su ƙara ƙaimi wurin ɗaga musu hannu, alamar su tsaya. An kuwa yi sa'a suka tsaya. Sauke gilas ɗin motar ya yi cike da mamaki, kamar fa su ne, ba gizo idanuwansa ke yi musu ba. Nura ne ya yi ƙarfin halin furta, "Humaira." Ita ma Humairar sai yanzu ta farga da su waye a gabanta. Cike da firgici ta daburce. Asiya mutuwar tsaye ta yi, sakamakon kallon da Bello ke aika mata da shi. Ganin halin da suke ciki sun kasa magana, ya saka Nura buɗe musu mota suka faɗa. Ba su ce musu uffam ba sai da aka je gida. Tun daga bakin gate Bello ke tambayar ta inda suka je. Shiru ta yi, tamkar yana magana da dutse. Wannan abu shi ya ƙara hasala shi. Ita dai tana ganin sun shiga gidan madafar abinci ta nufa. Indomi ta dafa ta baje a falon. Sai da ta cinye ta tas kafin ta jingina da kujerar falon, tana sauke ajiyar zuciya. Kin ga Asiya, kada ki bari in hasala. Za ki yi min bayani? Ko sai kin ji a jikinki? Ke ni fa yanzu daidai nake da ke. Duk tsiyar da kike jin za ki iya shukawa a shirye nake in girbe miki ita a cikin gidan nan. Na fita na bar ki. Kin ce min za ki je wani wuri ne, amma a ina na tsinto ki cikin dokar jeji? Sannan in tambaye ki kina ji ki yi min shiru. Yanzu kam Asiya ba ta da ra'ayin su yi faɗa, domin jikinta babu ƙarfin da za ta iya biye wa Bello su yi tijara. Tana niyyar buɗe baki ta yi magana, Baɗo ta amshe zancen. A tunaninki fa akwai inda za ku je ku anso maganin da za ku iya yaƙar mu da shi ko? Gaskiya kun yi kuskure. Kai kuma ai ba za ta taɓa faɗa maka inda ta je ba, saboda ta je ne ta amso maka maganin da za ta mallake ka. Ko da yake, ai kai shaida ne, tunda a tsakiyar jeji kuka tsinto su. Sake da baki Asiya ke kallon ta, yacce take shirin ƙulla mata gadar zare. Tana shirin yin magana Bello ya dube ta a fusace. Asiya, yanzu duk matsalar da muke ciki ba fafutukar nema mana magani kike yi ba, ta mallake ni kike. Asiya, anya akwai ƙwaƙwalwa a cikin kanki? A fusace ita ma Asiyar ta miƙe. Ka ga Bello, kada fa ka zaƙe da abin da waccan munafukar ta faɗa maka, ka ce za ka zage ni. Kai har ka isa in nemar maka magani? Ina tunanin kana mantawa da tarihinmu ne na baya. Amma in ban da haka waye kai da zan nemar masa magani? Tas sauran maganar da take cewa ta maƙale, sakamakon kyakkyawan marin da Bello ya ɗauke ta da shi. Wace ce ke? In ba da wata ƙaddara da ta haɗa mu da ke ba, ke har kin kai ina magana kina magana? Tsaya ki ji in faɗa miki. Wallahi sanin kanki ne ke ba zaɓina ba ce. Irin abun nan ne da.
Da Hausawa ke cewa da rashin uwa akan yi uwar ɗaki, saboda haka ki bi ni sannu, ko kuma in yanke miki ɗanyen hukuncin da mu duka ba zai yi mana daɗi ba. Yana ƙarasa maganar ya shige ɗakin Baɗɗo. Ashe kuka ma rahama ne, yau ga shi tana so ta yi kuka amma ta kasa. Zuciyarta kuwa yacce ka san an saka mata ƙaton dutse an danne ta. Dubanta ta mayar ga Baɗɗo, wani irin murmushi mai wuyar fassaruwa ta ga ta yi mata, 'yar ƙauye. Suturar ta kansu kala biyu ne, yau ita ce a kanta kuma a gabanta. Bello ya ɗaga hannu ya tsinka mata mari. Ƙarar datse ƙofa da Baɗɗo ta yi shi ya dawo da Asiya daga zancen zucin da take. Sai a lokacin ta ji hawaye sun yi nasarar ɓalle mata. Wayarta da ta fara ruruce ta ɗauka, sunan mahaifiyarta ta gani. Ƙara ta yi a kunne tare da sake rushewa da kuka. Ɗa da uwa sai Allah, duk da fushin da mahaifiyarta ke yi da ita, jin jikinta da ta yi ba ƙaramin tayar mata da hankali ya yi ba. Sun jima suna waya, kafin ta shiga toilet ta wanke fuskarta. Ga ta dai a kwance, amma barci ya yi wa idanuwanta hijira. Allah ya sani tana ƙaunar Bello, amma ta san abu ne mai matuƙar wahala ta iya ci gaba da zama da shi, in ba haka ba, kafin masu bibiyar rayuwarsu su yi nasarar raba su da ita, ƙila ita ce za ta fara raba su da su, ko ita ko Bello, dole ne wani ya bar duniyar nan. Bello da ke kwance a gadon Baɗɗo, ji ya yi kaf jikinsa ya mutu, ya kasa motsa ko da ɗan yatsansa ɗaya ne, idanuwansa kaɗai yake iya motsawa, sai dai.
Sai dai tun ɗazun yake baza su a cikin ɗakin amman wayam. Ga dai ɗaki a kulle amma babu Baɗɗo babu dalilinta. Fankar da ke kashe ce ta kunna kanta, ta fara gudu da ƙarfin tsiya. Labulayen da ke ɗakin sama suka fara tashi. Bello da ke kwance tamkar gawa gabansa ne ya fara dukan uku-uku. Gulob ɗin NEPA ne ya fara kunna kansa yana kashewa. Farfajiya ya koma yi, ga wani irin gurnani da ke fitowa daga ƙarƙashin gadon da yake kwance. "Bello ka tashi ni ce." Ya tsinkayo muryar da ko a gigin barci ba zai taɓa mantawa da mai ita ba. Ɗif hasken ɗakin ya ɗauke ba ka iya ganin ko da tafin hannunka ne. Idanuwansa ya kulle gam, domin a yau ya yarda kwanansa ya zo ƙarshe, abu ne mai matuƙar wahala ya rayu. Wasu dogayen yatsu ne ya ji suna sukarsa a bisa wuyansa, ƙafafuwansa ma ji ya yi an riƙe su gam. Sautin da kunnuwansa suka fara jiyo masa ne ya saka shi yin jigum, yana yin gumi. Ya fara wanke ilahirin jikinsa. "Ka tashi, abin da kuka aikata shi za ku girba. Muktar Sakina, a'a kada ku kashe mu kada ku ƙona mu." Muryoyi mabambanta suka ci gaba da faɗa da sauti mai firgita ruhi da gangar jiki. A ɓangaren Nura kuwa, daren ranar sun yi faɗa wanda ba su taɓa yin irinsa ba. Daga ƙarshe ɗaki Humaira ta kulle ta bar Nura da kwana falo. Ya jima da kwanciya amma barci ya ƙi zuwa. Baƙin cikin da Humaira ta ƙunsa masa ya saka ya daina jin daɗin komai. Burinsa ɗaya barci ya ɗauke sa amma shiru har yanzu. Doguwar kujera ya samu ya kwanta zuciyarsa a cunkushe. Barci ɓarawo shi ne ya yi awon gaba da Nura. Cikin barcin da bai jima da fusgarsa ba ya ji ana kuka a kusa da shi. Firgigit ya buɗe idanuwansa cike da mamakin ganin Humaira ta janyo ƙaton akwati, hannunta ɗaya riƙe da Safina. "Humaira ina za ki je da tsakar daren nan? Ina tunanin ko namanki na yanka na ci za ki yi haƙuri gari ya waye sannan ki tafi." "Ba zan tsaya ba gidanmu zan tafi kada ma ka ce za ka ba ni haƙuri." "To lafiya lau ki tafi ba zan hana ki ba amma ki bar min ɗiyata babu inda za ki tafi da ita." Ya ƙarasa maganar tare da kamo hannun Safina. Da wani irin ƙarfi wanda bai taɓa sanin Humaira na da shi ba ta bankaɗe shi ta yi waje. Duk da buguwar da ya bai ɓata lokaci ba ya take mata baya. Sai dai kafin ya cin mata har ta kusan kaiwa ga gate. Da gudunsa ya ƙarasa tare da shan gabanta. "A yau na tabbatar da ba ki da tarbiyya kuma ba ki da hankali. Ni kika bankaɗe ni kike ciwa mutunci a gaban 'yarmu?" A tare ya ji sun tuntsire da dariya gabansa ya yanke ya faɗi. Ganin yacce suke ɓaɓɓaka dariya kamar ba gobe. Lokaci ɗaya kuma suka turɓune fuska. "Ina tarbiyya take a gare ka bare mu ma ka saka ran za ka ga ɗigonta a tattare da mu. Nura ka biya bashi, yau za ka biya bashin da ka ɗauka." Humaira da Safina cikin haɗa baki suka ƙarasa maganar. Nura ya rasa shin da gaske su Safina ne ko kuma dai mafarki yake yi. Kafin ya ankara sun fara rarrabuwa gida biyu fuskarsu duk jini na zuba. Faratun hannunsu sun ƙara tsayi Baƙin da ke cikin idanuwansa ya koma fari fat, ƙafafuwansa kasa ɗaukar sa suka yi. Ba shiri ya yi zaman 'yan bori yana mai ja da baya. Jan shi ake ana wulwula shi a sama, ba tare da ya ga mai yi mai aikin ba. Jifa aka yi da shi kansa ya haɗu da bango. Duk da azabar zafin da ya ji haka ya ɗago da kansa yana mai kallon wanda ke tsaye a gabansa. Zabura ya yi tare da ɗaga hannunsa da ya yi tsami ya furta, "Ku ne?" Tuntsirewa suka yi da dariya a tare wacce ta haddasa wa gidan amsa kuwwa. Ba shiri ya zube ƙasa tare da saka hannuwansa ya toshe kunnuwansa. Lokaci ɗaya ya fara hango komai bibbiyu.
Ba ka ga komai ba Nura, biyan bashi yanzun ka fara gani, sai mun gigita rayuwarku, ta yacce za ku yi fatan mutuwa kuka yi da irin rayuwar da za ku ci gaba da yi, muryoyin suka ci gaba da faɗa. Shi dai Nura ya gaza taɓuka komai, a yanzu kam ya gwammace mutuwa ya yi da irin wannan azabar da ake gana mai. Tamkar wutar nefa haka ya ji wani abu na shigarsa, daga nan bai ƙara sanin me ke faruwa ba. Sai buɗe ido ya yi ya ga Safina a kansa tana kiran sunansa. Hasken ranar da ya gani shi ya tabbatar masa da har gari ya waye. Waige-waigen da yake shi ya ankarar da Humaira tashin shi. Da saurinta kamar ba su ba ne daren jiya tsabar faɗa tamkar su kashe juna. "Sannu, me ke yi maka ciwo? Ga su Baba nan a hanya." Ta shiga jero masa sannu. Wasu hawayen baƙin ciki ya ji suna zubo masa a fuska. Shi kenan rayuwarsu haka za ta ƙare? Sun yi bankwana da farin ciki da kwanciyar hankali a rayuwarsu? Maganar da Humaira ta fara ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. "Ka faɗa min gaskiya, me ya faru da kai? Domin da na fita ni kaɗai na san abin da na gani. Nura, ko dai mu canza gida." "Hmm, ko mun canza gida ba za su daina bibiyar mu ba." "Su waye ba za su daina bibiyar ku ba?" Ya tsinkayo muryar mahaifinsa da shigowarsu kenan yana faɗa. In'ina suka hau yi cike da rashin gaskiya, ganin iyayen Nura sun kafe su da kallon tuhuma. Bayan sun gaisa mahaifiyarsa ta kasa yadda Nuranta ne ya koma haka, ya yi fari ya jeme duk ya canza siffa. "Malam, ni dai kam na gaji, kawai yaran nan su koma kusa da mu, matsala daga wannan sai wannan, ban ƙi ta taki ba, amma ki sani Allah yana jarabtar bayinsa ta kowacce hanya ya so, mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara, canza musu wurin zama ba zai canza komai ba." "Amma Malam, kana ganin ba wani abu yaran nan suka aikata ba yake bibiyar mu, ruwa fa ba ya tsami banza." Shiru Malam ɗin ya yi kafin ya maida hankalinsa ga Nura. "In kun san kun aikata wani abu wanda ba daidai ba ne ku sanar da ni tun wuri, kada ku ce za ku ɓoye mana komai, domin ɓoyewar da za ku yi tamkar kun ƙara jefa kanku a cikin masifa ne." Tsuru-tsuru suka yi, ga gaskiya suna so su faɗa amma tsoro da kuma sanin halin mahaifansa ya saka suka ƙara danne wannan gaskiyar. "Ba mu aikata komai ba Abba, kawai jarabta ce daga Allah." Humaira ta ƙarasa maganar tana kallon Nura, shi ma duk da mamaki yake kallon yacce ta ƙara jefa shi cikin wata masifar. Mai ya sa ba za ta faɗa masa gaskiyar abin da ya faru ba, yau a yi ta ta ƙare? Yinin ranar mahaifansa suna gida har ƙarfe 12 lokacin da likita ya zo, ba su suka bar gida ba sai ƙarfe 1. A can gidan Bello kuwa duk ya tayar da hankalinsa, ganin gari ya waye komai ya koma masa tamkar a mafarki. Irin kallon da Baɗɗo ke aika masa ne ya saka shi jin tabbas daren jiya ba mafarki ba ne, komai ya faru da gaske ne. In kuwa haka ne, ya zame masa dole ya bar ɗakin nan ta yacce ba zai ƙara kwana ba. Sau dubu zai ƙarasa ɗakin Asiya, ko ba komai babu mai tsorata shi har gari ya waye. Kamar ta san me yake ƙullawa cikin ransa, kallonsa ta yi. "Hanyar guduwa kake nema ko? Ina za ka tafi ka bar matarka? Ni da kai mutu ka raba, har zuwa lokacin da mutuwa za ta raba mu. Wace ce ke? Me kike nema a tattare da mu? Shin mun aikata miki wani laifi ne a baya?" Bello ya jefa mata waɗannan tambayoyin. Shiru ta yi tare da kafe sa da idanuwanta masu ƙara yamutsa masa tunani. "Sha kuruminka, komai ya kusan zuwa ƙarshe, abin da ka shuka shi ne za ka girba. A tunaninku kun yi nasara a kanmu ko? To ku sani kushewar baɗi sai baɗin." Tamkar an wurgo ta haka ta faɗo ɗakin. "Me kake nufi da za ka zo nan ka daddale ba tare da ka je ka duba lafiyarmu ba? Ko da yake kana gaban shugabar matan duka duniya, dole ka kasa motsin kirki." Da mamaki take kallon Asiyar yacce ta faɗo masa a ɗaki ko sallama babu, bare a je ga maganar neman izinin. Anya kuwa Asiya na cikin hayyacinta?
Ko ba ya a gaban mace da ta fi kowacce mace, ki sani yana a gaban macen da ta yi miki zarra ta fannoni da dama, macen da ta zame masa kwanciyar hankali, saɓanin ke, ko da yake waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, duk wanda aka ce zaman haƙuri ake da shi magana ta ƙare. Mutuwar tsaye Asiya ta yi, me yarinyar nan ke ƙoƙarin faɗa mata, ganin za ta yi mai tashin hankali bayan masifar da yake ciki, da ƙarfin tsiya ya fito da ita.